Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin program ɗinmu na Abincin Ki Ke Marki. So yau dai za mu kawo muku abincinmu na gida ne, na gida sosai, wadda kusan kowa tana yi, kusan kowane gida ana yin sa. Sai dai masu ci wa'yansu na ci, wa'yansu ba sa ci. Amma dai abinci ne da kusan duk muka taso muka samu ana yi. Kwanaki mun yi shi, amma da shike yana da nau'ukan yi da dama, ya sa yanzu ma na ce bari in sake kawo mana shi. So ba dai wani abu, ko in ce ba wani abun special abu ba ne. Tuwo miyan kuka ne, ko in ce miyan kuka yau za mu yi. So abubuwan dai da muke buƙata kafin nan, kamar yadda muka sani, shi dai miyan kuka yana da amfani sosai a jiki, duk da mutane da dama ba sa so, amma gaskiya yana daga cikin miyoyin da suke da matuƙar muhimmanci, ko kuma in ce suke da matuƙar daɗi a wajenmu. Nakan tuna akwai ya dukkanmu stepmom ɗinmu, kullum takan ce a cikin miyoyi duka shine miyan da ba a gajiya da ci. In za ka yi shi yau, ka yi shi gobe, ba a gajiya da ci. Amma sauran miyoyin in yau ka yi shi gobe za a soma ƙorafin an gaji da shi. Ta ce amma kullum miyan kuka in ka yi shi yana wahala a ce maka an gaji da shi ɗin, amma kuma ana iya cin shi. So wannan dai nata wannan ɗin ne. So daga cikin abubuwan da muke buƙata shine akwai naman kaza, akwai manja, akwai albasa, akwai attarugu, akwai tumatur da tattasai, sannan akwai shi kansa kuka, akwai magi, gishiri, akwai ɗanɗano, akwai citta, sannan akwai wake, ɗanyen wake, sannan kuma da muka wanke muka daka, sannan sai daddawa, sai kuma man gyaɗa. So nakan so in yi mafi akasarin lokaci gaskiya nakan so miyan kuka na ni mafi yawanci na fi yin sa da man gyaɗa ne. Ban cika damuwa da yin manja ba gaskiya. Kasancewan maigidana bai damu da manja ba, so na fi son, na fi yin duk miyoyin da zan yi, na fi yi da miyan kuka, wai da man gyaɗa akan da manja. So na farko. Na biyu kuma shine miyan kuka, shi dai kansa kukan kasancewan gaskiya yana magani da dama, amma da dama mu ba ma so, ko in ce ba mu damu da shi ba ko muna ƙin sa. Amma miya ne da yake da daɗi gaskiya, musamman a harka na ɗumame. So za mu ci shi da miyan da tuwon semo. Ina tunanin ko in yi da wannan ne. Amma na kaza za mu yi yau, ba ta wancan karon mun yi na naman rago ne, wai naman normal naman saniya. Amma wannan karon ina so za mu yi naman rago ne, wai naman wannan abun na naman kaza. Sannan kuma so kafin manjan mu yayi, man gyaɗan mu yayi zafi, za mu jajjaga kayan miyan mu. So ba wani mai yawa za mu yi ba. Ɗan kaɗan dai na cin mutum ɗaya ko biyu.
So za mu soya kayan miyan sama-sama. Kayan miyanmu yana soyuwa, za mu ɗaura semonmu. So kayan miyan ya yi daidai yadda nake so. So zan saka nama, ko in ce na sa nama. So a ciki na saka hadda me yake da suna, ƙirji, amma ƙirjin ban yanka shi ba. Na bar shi a gudansa haka. Na bar shi a gudansa haka don ina so zan yi amfani da shi in ya nuna. So za mu saka wake, amma bana so mu saka da yawa don yana ƙara wa miya kauri ne da kuma ɗanɗano. So za mu saka ruwa. So za mu sa daddawa. Za mu sa citta. Duk da daddawan yana tare da citta, amma gaskiya ina matuƙar son citta a kayan miya, a miyan gida. Wannan ɗanɗano ne. In kun lura, ban cika damuwa da sake-saken su wani curry ba, su wani me yake da suna, su other spices, domin in ana yin abun gargajiya kawai ya tsaya a abun gargajiya ake yi. In ana yin na 'yan wa'yansu gari ko wani abu makamancin haka, to ya tsaya a can ɗin duka. So amma kar ana ɗauko damuwan wani ƙasa a ƙara a wani spices ɗin wani waje a ƙara a wani waje. Akasarin lokaci shi yasa mazaje da dama, ko in ce mutane da dama, ba sa gane abun da in aka yi miyan gargajiya su san miyan gargajiya aka yi, ko kuma su ji abun kamar suna cin miyan gargajiya, sai su ji abun gaba ɗaya ya canja musu fasali, ya canja ma'ana daga abun da suka saba ci ko suka tashi suke ci zuwa abun da kwata-kwata ba su ma gane ma yanayinsa ba. So semonmu ya yi, wai wannan ɗinmu ya yi, ruwan zafinmu. Za mu kwaɓa, ko in ce za mu yi talgen semonmu.
Za mu rage masa wuta. Za mu bar shi ya nuna. Za mu tuƙa tuwon. So akasarin lokaci in kina son, ba kya son wahala sosai a wajen tuƙin semo, sai ki yi talgen da kauri ta yadda ba za ki wahala sosai wajen tuƙi ba. Ban cika tuƙa muku tuwo a nan ba ko? Ina ga kamar semo, ina ga kamar amala na taɓa tuƙawa a nan. Ban taɓa tuƙa shinkafa, tuwon shinkafa ba ina ga a nan. Wayansu in za su yi semo ɗinsu sukan yi shi tare da misali da tuƙawan da talgen da tuwon duka kawai tuƙa shi suke yi tare. Ba laifi in kika yi haka, amma dai ɗaukan lokacin da zai yi wajen nuna ya fi yawa fiye da wajen in kika yi talgen. Daga tuƙi nakan so in bashi yayi kauri, ko in ce yayi kauri sosai, ko in ce yayi kauri domin nakan bashi nawa ya nuna gaskiya sosai. Wayansu sukan ce yakan musu gudaji. Gaskiya ni dai in nayi wannan ɗin baya gudaji gaskiya. Don gashi babu gudaji a jiki ko kaɗan. So ya min daidan yadda nake so. Da maran da muciyan, ina ga dai maran nan kan ta yi shekara 20 don da ita na yi aure. Shekaranta 22. Ga ta nan. Har yau da ita nake aiki gaskiya. Bana so ya bushe da yawa jikin. So za mu samu ruwan zafi. Nakan buɗe ciki sai in saka. So in kun lura na saka ruwa da ɗan yawa don so nakan bubbuɗa shi haka ta yadda ruwan zai shiga ta ko ta ina ya ƙara dafa mini shi. So zan rage wutan sai.
Sai in ɗaura shi haka. So zan bar shi wutan a rage ne. So in misali sauri nake, zan ƙara wutan yanzu. Misali bari in ƙara masa wuta. So in ya ɗan taso kaɗan zan kashe shi, zan rage shi kai gaba ɗaya don ya turara. So tuwonmu ya riga da ya yi. So in kun lura daga cikin kyamara, in za ku ga daga yadda yake ƙara tukun na farko za ku ji ya yi. Na biyu kuma in kun lura duka saman ya yi bubbles hakan nan, ya sassake hakan nan. Tsakiyan ne bai yi ba, ba kuma bai yi ba. Shine kawai nufina bai yi wannan bubbles ɗin ba, amma side ɗin duka sun yi. So wadda yake nuna ya nuna. So in kun lura haka ina taɓa yana narkewa. So automatic ya riga da ya yi. So bari in tuƙa shi a nan. Mutane da dama ba su iya dafa semo ba, ko in ce ba su iya tuƙa semo ba. Kusan in ce dafawan ma kenan duka. So on a normal day in yayi yauƙi ya wannan shine. So yanzu haka ana yi zai kama jikinsa, ana tuƙa shi, babu lumps, babu gudaji, babu komai a ciki. Dama cin tuwo ya gaji haka, ko in ce kana dafa tuwo kana So za mu kwashe shi. Nakan so in saka ruwa haka don ya bashi daman. Waɗansu sukan saka man gyaɗa, amma gaskiya na fi saka ni ruwa. In ban yi sauri ba gaskiya zai kama. So za mu duba miyanmu, har yanzu waken ne bai ɗan yi ba, in ce bai ƙarisa yi ba, amma zan ɗauki shi, me yake da suna, a ƙirjin. So zan, dama na ce zan yi amfani da shi. So akwai wake, akwai kaza a ciki. In kina so za ki iya duka saka abin da kike so. Amma kamar yadda na faɗa muku wancan karon mun yi na kaza, wai mun yi na naman saniya, yau mun yi na kaza, akwai kuma na kifi. So kowannen shi dai base ɗin duka ɗaya ne, protein ɗin ne daban da kuma yadda kike so ya fita. Yanzu misali in na busasshen kifi ne, aikinsa daban, tunda kyanta kafin ki saka shi ko kuma bayan kin saka shi ki fitar ki gyara shi, kar ya zamana mutum yana cin kifi, yana cin ƙashi. So in kina so ya yi kamar mai dambu-dambun kaza a ciki, za ki iya yin haka. Wa'yansu suna saka maburgi ne kawai su burge naman, to amma tunda ina son ni ya zamana da guda-gudan kazan a ciki da kuma burgaggen naman, so shi yasa na fidda shi wannan na nake shredding ɗinsa.
So in kina so za ki iya yin sa ya fi haka. Da muyar gara ya koma miya. In kina so za ki iya ɗaukan wani ki ƙara shredding. Amma bari mu bari don waken yana nan gaskiya, kar ya saka shi yayi kauri da yawa. So bari in bar shi haka. So in kina so duka shredding ne. So wannan yana ƙarisa mini abun da wancan ya yi masu girma, wayanda suka ɗan yi girma a wancan. So za mu bar shi don ba na son wajen kaɗa miyan zai ɗan ba da wahala kaɗan. So miyan mu ya riga da ya yi. Za mu kwaɓa, ko in ce za mu kaɗa miyan. So da shike akwai wake a ciki, nan da nan zai sa shi ya yi kauri. Akwai masu son miya ruwa-ruwa, akwai masu son miya mai kauri. So ya danganta da ke me kike so ne. Zan ƙara masa ɗan ruwa kaɗan. In kina da ruwan nama, za ki iya saka ruwan nama. In kina so za ki iya saka kanwa. In kina so za ki iya bari. So muna da jiƙaƙƙen toka. Kina so za ki iya ƙara ruwa. Ruwan nama in kina so. Bai dame ni ba, nakan saka ruwan normal ruwa don already akwai nama, miyan na da zaƙi tunda akwai wake akwai nama. So ya danganta kuma dama na ce na so da in ƙara marmasa nama, amma ba na son ya ƙara kauri da yawa don na san zai ƙara kaurin tunda zai sa masa kaurin. Akwai wake, akwai me sunan shi, ga wake, ga shredded meat da muka saka a ciki, so zai masa yawa kauri. But the only thing dai zan taɓa in ji in yayi. Still bai yi wani wannan ba, the only thing zan ƙara ɗanɗano kaɗan. Ɗan kaɗan.
In kina so za ki iya bi ki daddaka haka so that naman waɗansu su ɗan subce daga jikin ƙashin, sai ya zamana akwai ƙananan pieces, manya da kuma wannan hakan nan. Kamar yanzu wannan da ya faɗi. Za mu yi plating ɗin nama wai tuwon. So yana daga cikin dalilin da ya sa na ce muku ina son saka ruwa a ciki, a jikin plate, a cikin wannan ɗin. Don in ya kama jikinsa ya gama yana sauƙin fita. Kar miyan yayi yawa. So wannan bari mu saka a nan. Ya faffashe da yawa don na bubbuga shi. Ko da shike ba amfani mu saka, bari mu saka shi haka. So wannan dai shine miyan kuka da muka kawo muku na dakakken kaza ko kuma niƙaƙƙen kaza a ciki. So da fatan za ku samu daman gwadawa in Allah ya yarda. So mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.